Nake yin kwana, wata ce ba kuwa a gidan mu, ƙaunar ta ta kama jikina, amma a zahiri na ƙi na furta, na rufe a cikin ƙalbina.
Na kasanta cikin soyayya ni da wani babban yayana. Tun a sanda na je bakunta a gidansu na kamu da ƙauna. Kuma ina matuƙar kunyarsa a cikin safa dare rana. Amma a yadda yake kallo na, a cikin ransa yana sona.
Zo ki ban shawara ƙanwata, yadda zan gyaro lamarina.
Kai ya kamata kai mun na bayani yarda zan farcin bakina.
To tun da kin ki ban shawarar nan, a gidan nan na bar kwana.
To tun da haka ne na yi fushi da kai, kar ka ƙara kiran sunana. Eh, sannu sannu ba ma ki muje ba, dan uwa zo ka ji manufata. Zan baka labarin soyayya ta da wanda nake so a raina.
Naga alamar taurin kanki ya zarce wa tunanina. Ita wadda nake maganarta yanzu ma ita ce a gabana.
Ni ma wanda nake maganar sa yanzu gashi yana kallona. Kuma alamu sun nuna na iske wa tunanina.
Zuciya ta daɗe da muradi, yau ta samu dacewa. Shi kwa abin da kake ƙaunarsa, burin ka kayo samowa. Da ni da kai mun fahimci juna, Rabbul Jalali muna godewa. Allahumma salli wa sallim ala ainin zati nabina, sadiqul masduq nabina.